Shi kenan kawai da daddare, yadda mutanenmu suke yanzu, a je a sa a kafa taro a makota da daddare, a sa loudspeaker a hana makota bacci. Kowane irin taro ne, karka ce ai taron addini nake yi. To an ji taron addini kake yi, shi kuma gobe da safe yana da tiyata a asibiti, ko yana da jarabawa a makaranta, ko yana da tuƙin mota, zai tuka mota daga garinku zuwa daga garin shi kilomita 500 da sassafe. Yana so ya sami isasshen bacci don ya tashi da sassafe ya fara aiki. Ka zo ka kwana maulidi, ka hana shi bacci, ƙila ma kwana maulidin da kiɗa. Ba kai masa adalci ba, ba kai masa adalci ba. Haka ka kwana tahajjud, ka sa loudspeaker ka kwana tahajjud, ka hana shi bacci, ba kai masa adalci ba. Ka kwana ko menene da muryanka za ka cutar da maƙocinka, ya cutu a abin da ya tsara wa kansa. In kana son kai wannan, ko ka nemi izininsa, ya zama da yardansa, ya san za a yi, ya yarda dumnan, ko kuma ka sassauta murya ta yanda ba zai cutu. Ina fatan mun fahimci wannan. Duk wannan yana cikin la darara wala dirara. Kar ka cutar da maƙocinka da kowace fuska ta cikin fuskoki. An yi lokacin da a garin Zaria, yanda ina yawan maganar rini ɗin nan, da lokacin da ake rinin nan, daga cikin sharrin kuma da yake tattare da rini din, wasu unguwanni ba za su zaunu ba saboda warin chemicals, mutane su ta rashin lafiya. Shi kuma ba ruwan shi, yana samun kuɗi, yana rini, zai rufe fuskan shi, zai san yadda zai yi, ya ɓata wa mutane drainage, ya ɓata wa mutane ruwansu na rijiyoyinsu, ya ɓata saboda wai yana rini, yana sana'a. Wannan zalunci ne. Shine la darara wa la dirar. Kada ka cutar da wani saboda kai kana son wai zaka amfana, ko haƙƙinka ne, daidai nan haƙƙina ne, to tunda daidai nan haƙƙina ne, zan yi abin da na so, ko da abin da na so a daidai nan zai iya wucewa zuwa can ya cutar da na can, ko da da warinsa ne, ko da ƙaransa, amonsa, ko da duk wani abu, ko da manzar ne za ka cutar da maƙoci, to la darara wa la dirara.